Alaikum warahmatullah. A gurguje zan yi mana bidiyo ne akan yadda za mu yi installing Keppel Wallet da yadda za mu yi adding ɗin extension ɗinta a Mises ko kuma Kiwi Browser. Da farko dai, abin da kake da buƙata shine ka shiga wannan site ɗin na kifl.app/download. So idan dai ka yi buɗe shi, zai buɗe maka kamar haka. Za ka ga wurin install app, gashi nan Android, iOS, Chrome da sauransu. So sai ka yi clicking akan Android if you are using Android. Idan iOS ne kake da shi, sai ka danna. So idan Android ne, zai kai ka zuwa Play Store. Idan kuma iOS ne, zai kai ka zuwa Apple Store. So kamar yadda muke gani, sai ka yi clicking install, ka yi installing ɗin ita Keppel Wallet akan wayanka. So da zaran ya gama installing, ya yi downloading, ya gama maka installing, sai ka clicking open. Idan ka yi open na application ɗin a kan waya ɗinka, zai nuna maka ka yi creating new wallet ko kuma ka yi importing existing wallet idan already kana da wallet. Idan baka da wallet na shi Keppel ɗin, sai ka yi creating new wallet. So da zaran ka yi creating new wallet, gashi nan za ka yi create new recovery phrase ko kuma ka yi importing existing recovery phrase, sai ka yi create new recovery phrase. Za kuma ka iya connecting with Google, duk wanda ka zaɓa. So za ka yi creating new recovery phrase, za su baka recovery phrase ɗinka wanda za ka rubuta shi ka ajiye. So wannan shine yadda za ka yi. Idan ka rubuta recovery phrase ɗinka, sai ka yi clicking next. Da zaran ka yi clicking next, za su baka dama su ce ka yi creating, fill out the word according to the numbers to verify that you have stored your phrase. To verify cewa ka riga da ka ɗauki waɗannan phrase ɗin, gashi nan za su faɗa maka su ce ka saka wasu daga cikin waɗannan kalmomin. A nan sun ce a sa ta uku, a nan sun ce a sa ta tara. So sai ka duba rubutawan da kai, sai ka ɗauko, sai ka saka. Ya danganta, kai za su iya ce ma ta ɗaya ko ta biyu. Duk dai wanda suka ce ma ka ɗauka, ita za ka koma ka ɗauko. Idan ka ɗauko, sai ka zo ka saka. In ka saka su, sai ka zo ka saka wallet name ɗin da kake da buƙata, ka yi creating password, sai ka yi clicking next. So da zaran ka shigar da duka abubuwan da suke da buƙata da kalmomin da suka buƙaci ka saka da kuma password ɗin da kai creating da kuma wallet name ɗin da kake so, za su ce maka ka jira. Nan wurin zai yi loading zuwa 100%, wallet ɗinka zai buɗe. So kamar yadda muke gani, gashi ya cika zuwa 100%. Saboda haka gashi nan zai nuna maka cewa ka yi selecting networks ɗin da kake so su zama sun appearing akan wallet ɗin. Daga baya za ka iya canzawa. So za mu yi selecting duka kawai all network da suke available a wallet ɗin. Shikenan, sai ka ce save. Shikenan, zai buɗe maka. Gashi nan za ka iya kunna biometric, zai ta inda zai zama za ka ke iya saka thumbprint naka don buɗe wallet ɗin, ba sai ka shigar da password ba. Sai ka yi clicking done. So da zaran ka yi clicking done, wallet ɗinka zai buɗe kamar haka. Yanzu shikenan, ka yi creating wallet. Saboda haka yanzu wannan shine yadda za mu yi creating ita Keppel Wallet, sai kuma yadda za mu yi adding ɗinta a extension. Yadda za mu yi adding ɗin ita wannan wallet ɗin a extension, kamar yadda aka saba adding ɗin kowanne wallet ne a cikin extension. Za ka tafi zuwa Mises ko kuma Kiwi Browser naka wanda kake so ka yi adding a ciki. So sorry, yanzu misali muna so za mu yi amfani da Mises Browser. So mun yi clicking ita Mises Browser. Idan Mises Browser ɗin ya buɗe, za ka yi searching kamar yadda muka nuna a baya cewa kowanne extension kake so ka yi adding, ko na MetaMask, kowanne extension ne. Idan ka zo a nan kawai za ka rubuta abin da kake so. Let's say misali yanzu muna son mu yi searching Keppel extension. Kamar yadda muke gani, sai kai searching Keppel extension. Haka in MetaMask ne ma, za ka sa MetaMask extension. So yanzu mun yi searching Keppel extension, kamar yadda muke gani, gashi ya nuno mana. Sai kai clicking shi wannan link din, wanda idan kai clicking din shi, shine zai buɗe maka ya baka dama ka yi adding din shi wannan extension din akan ita browser ɗinka. Idan ya buɗe maka kamar haka, za ka yi ɗan zooming out ɗin shi. Daga can gefe hannunka na hagu za ka ga gashi nan add to Chrome. Kamar yadda muke gani, add to Chrome a nan wurin za ka gan shi in blue. So da ka gan shi in blue ɗin nan, shikenan, sai ka yi clicking add to Chrome. Zai yi maka, sorry for interruption, shikenan, sai ka yi clicking add to Chrome. Kamar yadda muke gani, gashi nan zai nuna maka ka ce OK. Shikenan, sai ka yi clicking OK. Da zaran ka yi clicking OK, a nan wurin zai zo ya nuna maka cewa remove to Chrome, wato ya riga da ya hau kenan.
So kamar yadda muke gani yanzu haka, ya saka mana "remove to Chrome", kuma zai yi redirecting ɗinka zuwa ita wallet ɗin. Da zaran ya ce maka "remove to Chrome", gashi yanzu ya yi redirecting ɗinmu zuwa wallet ɗin, ya nuna mana mu creating wallet ko mu yi importing wallet. Saboda haka sai mu je import wallet, sai mu je mu ɗauko waɗannan recovery phrase ɗin namu na ita waccan wallet ɗin da muka yi creating akan waya ɗinmu, sai mu zo mu shigar da su tun daga ta 1 har zuwa ta 12, sannan mu ce import. Bayan ka shigar da recovery phrase ɗinka, still za a nemi ka saka wa wallet ɗin suna, ka yi creating password akan ita wannan extension ɗin da kake adding kenan. Shikenan, wallet ɗinka na extension shi ma ya buɗe kamar yadda muke gani. Za ka yi selecting network, in ka ga dama za ka iya selecting all network. Shikenan, ka yi save. Shikenan, kamar yadda muke gani, wallet ɗinka ya riga da ya buɗe. Waɗannan yana kana importing ɗin chain ne waɗanda kai selecting gaba ɗayansu, wanda gashi wallet ɗin ya riga da ya buɗe. Shikenan, idan ka taɓa nan sama wurin extensions, za ka ga ga extension Mises, ga Keplr, ga MetaMask. Saboda haka yanzu mun riga da mun yi adding extension na Keplr Wallet ɗinmu kenan, wanda ita ce za mu yi amfani da ita wurin yin airdrop na Nibiru da sauran airdrops da ake amfani da Keplr Wallet insha Allah. Wannan shine yadda ake creating wallet na ita Keplr da kuma yadda ake adding ɗin extension ɗinta akan Mises ko kuma Kiwi Browser.